نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdullah Gadon Kaya. Allah ƙara masa lafiya. To mun haɗa nan za mu tattauna a abin da ya shafi almawaddatu war rahma. Abin da ya shafi almawaddatu war rahma. Aure da kuke gani wani abu ne da yake da matuƙar mahimmanci. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki ya gaya Annabi sallallahu alaihi a cikin suratul Ra'd, ya ce walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aika manzanni da yawa kafin kai ya ma'aikin Allah sallallahu, sannan mun sanya musu matan aure kuma mun sanya musu zurriya. Mun sa musu matan aure, mun sanya musu kuma zurriya, saboda a dan nuna ma muhimmancin da aure yake da shi. Ayoyi da dama na littafin Allah sun yi magana akan aure. Asalin Allah maɗaukin sarki in zai halicci abu, yakan halicci komai da abokin aurensa. Shi sa ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci wato aure. Duk abin da ya gani ko ɗan adam ko ba ɗan adam ba za ka same shi aure ne, hatta a tsirrai kai har ma abin da mutane ba su sani ba. Shi yasa ko a suturar jiki in ka duba za ga cewa aure ne, ko na jikin mace ko na jikin namiji. In namiji ne aka ce riga za a ce wando, in an ce hula za a ce takalmi, za a ga mace ne da namiji. Haka zani namiji ne, riga kuma mace ce. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Cikin komai aure nake haifa, na nake halitta, afwan, ma'ana aure nake halitta dan kuwa asu ku gane. To wannan me yake nunawa? Yana nuna aure cewa a cikin rayuwar dan adam dole ne. Shi yasa mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, wasu mutane sun je sun tambaye yadda Annabi sallama yake ibada. Da suka je yadda yake ibada suka ce kai, ai mu ba mu kai shi kima ba, ya kamata mu ƙara. Ɗayan ya ce shi kullum da daddare sallah zai ringa yi ba bacci. Ɗayan ya ce shi kullum azumi zai ringa yi ba cin abinci. Ɗayan kuma ya ce shi ba zai yi aure ba saboda mace za ta iya shagaltar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya same su ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ko ka je ka ce kaza da kaza a cikin gida. Sai ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum, ni na fi ku ganin girman Allah, na fi ku jin tsoron Allah. Lakinni asumu wa aftiru wa usalli wa anamu wa atazawwaju nisa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Yace sai dai ni ina yin sallah ina bacci, wataran ina azumi, wataran ina cin abinci, sannan kuma ni ina auren mata. Duk wanda baya son sunnata to bai tare da ni. To wannan yana nuna mana muhimmancin da aure yake da shi. Shi sa manzo Allah sallama ya ce da mata, idan mace ta yi sallah biyar, sannan mace ta kula da azumi, sannan mace ta yi wa mijinta da'a, to wannan za ta shiga aljanna ta ƙofar aljannar da ta ga dama, saboda yin abu uku: kula da sallah, azumi da kuma da'a ga miji. Dan wannan muku muhimmancin da aure yake kaiwa har yana kai mutum zuwa ga aljanna. Shi sa idan mun kalli hadisin Abu Dawud da Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf, da wanda yayi aure dan ya kame daga zina, to wannan Allah ya yi alƙawarin zai taimake shi. Sannan Allah maɗaukin sarki ya yi alƙawarin waɗanda suka yi aure zai wadata su, inda ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum.
Allah yana umartar a aurar da 'yan mata da samari da kowa da kowa. A ƙarshe Allah ya ce in yakunu fuqara ayyughnihim Allahu min fadli. Waɗanda za su yi auren nan in sun kasance talakawa, to Allah zai wadata su daga falalarsa. Shi yasa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ku yi aure sai Allah ya cika muku alƙawarinsa, shine ku yi aure sai Allah ya wadata ku. Shi yasa za ku ga lokacin da mutum zai yi aure, musamman auren matar shi ta farko ko farkon auren shi, za ga wani gidan haya zai zauna, wani da ƙyar zai haɗa lefe, wani sadaki ma biya mai za a yi. Amma daga baya sai gan shi da gida, ka gan shi da mota, ka gan shi da kaza, saboda aure yana jawo arziki. To duk wannan a taƙaice, wannan abu da aure yake ciki na falala, na kima, na daraja, amma sai ka samu mu a society mu ko a cikin al'umman mu auren baya jimawa. Za ga auren baya jimawa. Aure kaɗan ne za ka same shi ya yi shekara 5, shekara 10, shekara 20. Na ga auren da a watan farko da aka yi macen aka sake ta. Sannan na ga auren da a wata 6 aka sake ta. Wannan na gan su, na san su, sun san ni. To menene matsala? Matsala shine Allah ya faɗa cikin Suratul Rum, duk abin da Allah ya ce aya ne, to ya kamata ka buɗe ƙwaƙwalwarka kai tunani a kan shi. Aya ce da kowa ya haddace, amma ba kowa ba ne ya fahimce ta. Aya ne da duk wanda yake karatu na addini ko yaya ya fara to ya haddace ayar, amma me take nufi shine bai sani ba. Shine wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce yana daga cikin ayoyi da suke nuna kaɗaitakar Ubangiji shine Allah maɗaukin sarki ya halitta muku daga jikinku, shine ya halitta muku matanku. Saboda Hawa'u an halicce ta ne daga jikin Annabi Adam. Me yasa Allah yi wannan? Shine litaskunu ilaiha, dan ka samu nutsuwa zuwa gare ta. Malamai suke wata magana, suka ce Allah yana halittar Annabi Adam, next halitta da Allah ya ta ɗan Adam sai ya halicci mace. Aka ce menene dalili? Malamai suka ce yana daga cikin hikima, namiji duk inda ya kai da kasaita, ko ta ilimi, ko ta kuɗi, ko ta jarumta, ko ta mecece, to idan kana so wannan falalar tasa ta ɗore shine ka haɗa shi da mace. Idan ba ka haɗa shi da mace ba, zai abusing wannan damar da Allah ya bashi, zai je ringa yin wani abu na daban. Shi sa Annabi Adam, Allah yana halittarsa a matsayinsa annabi, sai ya halitta masa wa Hawa'u don ya samu nutsuwa. Malamai suka ce Allah bai fara halittar mace ba, ita kuma saboda rauninta, saboda ita mace duk inda take sai an samu wani wanda zai controlling ta, sai an samu wanda zai kula da ita. Shi yasa za ku ganku gaba ɗayan ku, ko dai iyayenku ne suke kula da ku, ita mace haka take, iyayenta za su kula da ita. Daga baya za a zo a jona wani ya ci gaba da kula da ita. Daga baya 'ya'yanta za su zo su ci gaba da kula da ita. Wannan shine normal circumstance. Mace tana ƙarƙashin kulawar mutane guda uku: iyayenta, mijinta, 'ya'yanta. Duk wani wanda ba wanda ba in kaga ya shigo, wata alaƙa ce ta sa ya shigo, wata alaƙa ce ta sa ya shigo. To wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah bai fara halittar mace ba. Dan aka fara halittar mace, to za a sami chaos, za a sami problem a bayan ƙasa. To sai da Allah ya halitta wa Hawa'u Annabi Adam wanda zai controlling ɗinta, sannan sai ya halicce ta. Ita kuma ya halicce ta ne don ta bashi mai, don ta bashi nutsuwa. To shi sa za ga da yaro ko giggiwa yake, abin da ake masa kafin economy ya samu matsala, yaro ko giggiwa yake kawai sai a ɗauki mace sai a bai, sai ga ya samu nutsuwa. Saboda ba wanda yake sa namiji ya bi hanyar daidai, ya zauna da hankalinsa da tunaninsa irin ya mace. Wannan shine abin da yake tabbatacce, kuma za ku yarda da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa hankali, shi yafi kowa tunani, shi yafi kowa sanin ya kamata. Amma lokacin da ya gamu da abin da ya gamu da shi a kogo, ya taho gida yana zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ya nuna mata irin fargabar da ya samu. Matarsa ce ta kwantar mai da hankali, ta ce wallahi lan yukhzika Allahu abadan. Ya ce na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa tozarta ba, zai taɓa taɓar da kai ba. Ba wani abu da ka gani mara kyau. Kana sada zumunci, kana kula da wanda bai da shi, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Da ya ƙarshe ta ɗauke shi ta kai shi gurin Bahira.
Din me? Duk dan a bawa mijinta nutsuwa da kwanciyar hankali. To shi sa waɗannan abubuwan guda uku su ne aure. Na farko nutsuwa. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya soyayya da jin kai a tsakaninku. Shi sa malamai suka ce mafi girman manufa ta aure da take sa aure ya zama lafiyayyen aure, to shine a samu soyayya, a samu tausayi a tsakanin ma'aurata. Shi sa al-Imam Ibn Kathir yake cewa idan an ce ma al-mawadda, abin da ake nufi shine al-mahabba, soyayya. Shi ake nufi, soyayya ake nufi. Idan an ce ma ar-rahma, abin da ake nufi shine jin kai. To da haka duk auren da ake so ya zauna lafiya, to shine sai an samu soyayya a ciki. Bayan nutsuwa kuma sai an samu jin kai. Ba za a samu waccan nutsuwar ba sai in akwai soyayya kuma akwai jin kai. Kuma sau da yawa aure idan ya zama soyayya ce kawai a ciki, babu jin kai a ciki, bai fiye lasting ba. Don aure da yawa soyayya ce take kashe shi. Kuma soyayya kala-kala ce. Akwai soyayyar da shari'a ta yadda da ita, akwai soyayyar da shari'a ba ta yadda da ita ba. Idan ka kalli matanmu na Hausawa, ko in ce mata na ƙasar Hausa gaba ɗaya, za ga cewa dalilan da suke sa a kira da abu soyayya, to su ba wannan suke kira soyayya ba. Ita macen Bahaushe soyayya a gurinta shine ka kai ƙarfe 10 ta rufe ma ƙofa, ba za ka shigo ba. Wata ta kira ka ƙofa, to za ta ma ta ringa ɓata rai, kila ma ta fusge wayar, kuma tana da zafin kai ta fasa ta. Ta yi abinci ko da a waje ka ci ka ƙoshi, to in baka ci ba nan bala'i ya tashi. Kawai su Hausawa wannan ita ce soyayyar kawai. Irin waɗannan abubuwan su ne soyayyar. Za ka yi aure a ce za a ƙona gida ko za a yi rigima ko za a yi tashin hankali. To waɗannan su a nan suka ɗauka shi ne soyayya. Amma malamai suka ce iya daga cikin abin da ke tabbatar da soyayya a cikin zaman aure shine husnul mu'amalati, husnul mu'amala, kyakkyawan mu'amala. In an ce kyakkyawan mu'amala shine ki yi rayuwa ta kyautata wa mijinki, ya yi rayuwa kuma ta kyautata miki. Sannan mu gane cewa kyautatawa mai yiwa abin da za a gidan malam matarsa ta mai a matsayin kyautatawa, to ba shine ni kuma abin da za a min ya zama kyautatawa ba. Bari na muku wani misali. Wata rana wata mata ta ga ƙawarta mijinta yana tabbin umarnin ƙawar. In ƙawar ta ce ai kaza, in ta ce da mijin, ita ƙawar ta in ta ce da mijinta ya kaza sai yi. Ma'ana mijin kamar an halicce shi ne don ya kyautata wannan matar, kawai ba abin da yake mata sai abin da take so. Sai ta tambaye ta ce me yasa mijinki yake miki haka? Ta ce abin da ya faru, mijina yana sana'ar gold. Da mijina yana sana'ar gold, yana sana'ar gold, shi mijina sai wata rana kuɗin mutane suka karye masa. Har ya zo tsakar dare ya tashi ya kasa bacci saboda an je kotu an yanke hukunci za a sai da gidansa a biya mutane kuɗinsu. Sai ta ce da shi a'a, ba za a sayar ba insha Allah. Ya ce ɗauko wancan mazubin, ya je ya ɗauko. Da ya ɗauko wannan mazubin sai ta ce to ya juye, yana juyawa kawai sai ga gold da yawa, ƙanana ƙanana da yawa. Sai ta ce to wannan ka je ka siyar, ka biya su kuɗin su, mu kuma ci gaba da zama a gidanmu. Ya ji daɗi ya yi murna. Ya ce a ina kika samu wannan? Ta ce duk ran da ka zo da shi za ka tafi da shi kasuwa sai na ɗauke guda ɗaya sai na ajiye saboda irin wannan ranar. To wannan saving na gidansa da rayuwarsa da ta yi shine dalilin da shi kuma tunda yana da wafa'i shine to duk abin da take so sai ya yi mata. To ita kuma wannan matan mijinta jarida yake sayarwa. Da haka ta ce to ita ma ta samu makami. Da haka duk ran da mijinta ya zo da jarida sai ta ɗauke guda ɗaya sai ta ɓoye. Da ran da ya zo da jarida sai ta ɗauki guda ɗaya sai ta ɓoye. To da ƙarshe kuɗin mutane shi ma na jarida ya karye masa. Ya zo ya damu, an kai shi kotu. Ta ce me yake damun kai? Ta ce a ba abin da zai faru, kwantar da hankalin ka, ɗauko wancan mazubin. Yana zuwa kawai sai ya ce juye, yana juya sai ga jarida, ya ce tsinan ya dama ke kika sa.
To kun ga ba wai abin da aka yi a nan gidan muna ganewa ba, shi za a nan gidan mijinki karanta shi zaki. Shi yasa zaki ga wani bature, zan gaya mana abubuwan da ya faɗa guda biyar daga ƙarshe. Wani bature da ya yi rubutu akan successful abin nan relationship, mana alaƙar da za ta yi nasara. Daga cikin abu da ya kawo na farko, ya ce sai an samu abin da ake kira mutual understanding. A Turanci an ce mutual understanding, abin da ake nufi da mutual understanding shine ka fahimci partner ka a yadda yake, shi ma ya fahimce ka a yadda yake, saboda halinku ba zai taɓa zama iri ɗaya ba, ba zai zama iri ɗaya ba. Ƙila yana da haƙuri, baki da haƙuri. Ƙila yana da fushi, baki da fushi. Ƙila yana da kaza, baki da kaza. Ɗan adam yana da hali na ɗabi'a wanda ba za ka iya raba shi da shi ba. Misali, sai Allah ya baki miji mai faɗa, to ba da za ki raba shi da wannan faɗa. To kawai ki ɗauki faɗa ba komai ba ne. To da hankali zai ringa ragewa, zai ringa ragewa, har ma ya dawo normal a wani lokacin. Amma ya taso da faɗa, kika taso da faɗa, wata ran za ki sha mari. Eh, wannan yana da cikin dalilin da yasa ake marin mata, faɗin faɗa. Wani namijin ko a waje baya jure faɗin faɗa. In ya faɗa aka faɗa, ya faɗa aka faɗa, kawai noshi ne zai biyo baya. To da haka in a cikin gida ne, kawai mari ne zai biyo baya. Iya daga cikin kyakkyawan mu'amala, iya daga cikin kyakkyawan mu'amala, mace ta iya faɗar maganar da za ta faɗa, ta san ta iya sanin maganar da za ta faɗa. Ba kowace irin magana ake faɗa miji ba, ba kowace irin magana ake faɗa mata ba. Iya daga cikin kyakkyawan mu'amala ya zanto cewa hatta suna tsakanin miji da mata, normally ba sa kiran junansu da sunansu. Asali abin da ya sa Annabi sallama yake kiran Aisha da waɗansu sunaye daban, ko Humaira ko Aish ko wani a makamancin wannan, shine saboda su Larabawa suna da ɗabi'ar ba ma sa san aji su gani suke su ambaci sunan matarsu na asali ma, shi kansa sunan al'aura ne. Shi sa za ku ga a cikin Alƙur'ani ai ana ta cewa Kiristoci suna cewa Maryam matar Allah ce, Maryam matar Allah ce. Iya daga cikin abin da ya sa Allah ya ringa faɗar sunan Maryam har wajen 30 ko sama da haka a cikin Alƙur'ani, don ya tabbatar wa da Laraba cewa Maryam ba matarsa ba ce, dan da matarsa ce ba zai ambaci sunanta ba, su mun haka suke yi a ɗabi'arsu. To haka ake so a samu wani pet name, suna na soyayya mai kyau. Ki gaya mijinki, duk lokacin da kike gaya mijinki wannan, kina nuna mai cewa to soyayyar nan fa tana nan. Sannan duk lokacin da ya gaya miki, yana gaya miki cewa shi ma wannan soyayyar tana nan. Amma mu matan Hausa abin da muka iya, baban Amir, baban Abba. Da Allah ba shi wani baban Amir, baban Abba, wacce kuma da ba ta iya cewa baban Amir, baban Abba ba, ta ringa rena ma wayo tana cewa kai. Kai fa. A sannan da ka yi wa yaya ko abba ko baba, kawai ke kinga kiran mijinki wani abba, wani baba. Duk ga suna nan da Turanci da Larabci masu kyan gaske, su ya kamata ku gaya wa juna. Suka ce yana daga cikin abin da ke jawo soyayya a gidan aure, iya daga cikin abin da ke jawo soyayya a gidan aure. To bara na gama lecture sai na gaya muku. A iya daga cikin abin da zai jawo soyayya a gidan aure, mijin da ke son matar shi ta so shi, shine ya ringa taya ta ayyuka a cikin gida. Sun ce wannan yana taimakawa, amma ba zuwa zaki ko mijin ki ce dole sai ya taya ki ba, a wannan ra'ayinsa ne. Amma dai yana daga cikin abin da ke taimakawa shine wato mijin ya zama yana taya matarsa aiki a cikin gida, ita ma takan taya shi a cikin ayyukanta, takan taya shi. Na san ina da wani aboki lauya, idan zai rubuta brief, kun san me brief ko? Irin brief za ka faɗi case ɗin da nature shi da argument ɗinka da komai. Matarsa ita take mai wannan. In ta zo kuma sai ta karanta masa ya fahimta, ya komai ya gane, sai ya ɗauka sai ya je kotu da shi. Shi sa in ya samo gurin kotun kuma sai ya zo ya ce mata, wannan aikin da kika yi ga iya kuɗin da zan baki ga shi, Sannan kuma sai ya ɗauki nashi sai su ci gaba da kashewa. To ko da baki da wannan, iya da wasu ayyuka da yawa da zaki taya shi a cikin gida. Ke ma kina da ayyukan da zai taya ki a cikin gida, saboda shi aure babu wani girman kai a ciki. To wannan iya da cikin shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce idan ya shiga cikin gida to babu abin da yake yi sai kula da matan shi. Ma'ana ya taya su wanke-wanke, ya taya su tankaɗe, ya taya su kaza. Wannan babu wani kunya a ciki. Abubuwa ne da Allah maɗaukin sarki zai so su. Na daga cikin malamai suka ce abin da ke sanya soyayya tsakanin miji da mata shine wasa tare. A ringa yin wasanni tare. Akwai wasanni kala-kala da mace namiji za su ringa yi tare, saboda gidan aure ba gidan wrestling ba ne. Gida ne na soyayya da ƙauna. Tuna daga cikin abin da zai sa shine a ringa wasanni tare a cikin gida. Wani wasan na mata ne ma namiji zai yi. Suna nan da yawa kun san su. Wani wasan kuma na maza ne kuma mace za ta iya yi. Na san wani malami, ba zan faɗi sunansa ba, gidansa yana da faɗi, da haka yana da filin ball a ciki. Da haka suna yin ball a ciki da matarsa, kowa da net ɗin shi. Za a sa kayan training musamman da yamma a yi ball a sosai. Ya ce yake gaya mana cewa tun ma bata iya yin ball ɗin ba har ta fara koya. Wani sa'in yana kallo sai buɗe mata wannan net ɗin shi kawai sai ta zira ƙwallo a ciki. Ƙyale ta yi saboda ji daɗi, saboda mace in kuna wasa da ita to ka ringa bari tana ɗan cinye ka. In ka cinye ta gobe jibi to za ta daina yin wasan. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Aisha ai an yi tsere lokacin ba ta yi kiba ba. Kasan dama asali ita mace ana mata aure ne, da yawan mata ana musu aure ne gansu waɗansu ramammu waƙa. 80% na mata a rama ake musu aure, in sun je gida sai ga sun yi kiba. To kafin Aisha ta yi kiba, manzala sallama aka yi tsere sai ta wuce shi. Bayan ta yi kiba kuma aka yi tsere, Annabi sallama ya wuce ta, sai ran ta ya ɓaci. Sai ya ce mata, haba Aisha, hadhihi bitilka, ai ran nan ke kika wuce ni, ni ma yau ni na wuce ki. To haka ake yin wasa tsakanin miji da mata. In kin fi shi iya wasannin, ki dan bar shi wata ran shi ma ya nasara. In shi ne fi ki iyawa, ki bar shi ya baki wata rana ki nasara, shine wasan zai dore. To wannan wasan na yau da gobe shi ma yana sa ƙauna, yana sa soyayya a gidan aure. Wasu malaman suka ce iya daga cikin abin da zai sa ƙauna a gidan aure, hatta wanka a cikin gida dole a ringa samun lokacin da za a ringa yin wanka tare miji da mata. Wannan dole ne. Wata rana ku je ku yi wanka tare, wata rana ta yi ma wanka, wata rana ka yi mata wanka. Sai ka ce wannan shi ma yana daga cikin abin da ke sa ƙauna da soyayya tsakanin miji da mata. Na daga cikin abin da ke sa ƙauna da soyayya tsakanin miji da mata shine wato bacci a waje ɗaya. Yin bacci a waje ɗaya, ma'ana a gado ɗaya, a shimfiɗa ɗaya su yi bacci a tare. Saboda da can kafin ta aure ka ba abin da ta sani sai kyanka, shi ma ba abin da ya sani sai kyanki. Amma in kana so ka san ainihin kalan mutum to ka gan shi yana bacci. A nan munin mutum yake bayyana. Muna ganewa? A sannan wannan numfashin wani ya shiga na wani, na wani ya shiga na wani, wannan yana jawo so da ƙauna. Akwai wani bawan Allah muna tare da shi sama da shekara 20. Iya sani na da shi shine baya son uwar gidansa. Ni haka na sani, baya son ta. Iya da mata guda uku, ni iya sani na ya fi son guda biyu. Uwar gidan sai ta mutu. Da uwar gidan ta mutu sai muka zo muna magana da shi. Ya ce mun, malam, ka san wani abu? Ya ce wallahi ji nake kamar ban da mata. Haka ya faɗa, ya ce ji nake kamar ban da mata. Ya ce dalili ita ce wacce muka daɗe da ita shekarar mu 30 da ita. Ya ce ban yi mata kishiya ba sai bayan wajen shekara 15. Sannan kishiyar da ne mata ma sai muka rabu da ita, ban ƙara yi ba daga nan gurin sai bayan na yi shekara 7 sannan ƙara aure wata. Kaga shekara 22 kenan. Ya ce duk tsawon wannan lokacin tare muke ci muke sha, tare muke kwanciya mai bacci.
Ya yi putting emphasis a nan gurin, ya ce mutumin da kuke kwana tare da shi, ku tashi da shi shekara 30, a ce ya tafi ya baka, ya ce akwai tashin hankali. To wannan iya daga cikin shi yasa za ga addinin Musulunci daga cikin punishment da ake wa mace shine akwai ƙaurace mata a shimfiɗa. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Na daga ciki shine idan macinka tana kan gare ma, to za ka yi mata nasiha. In ba ta ji nasiha ba, za ka ƙaurace mata a shimfiɗa. Manzo Allah sallama ya ce kar ka ƙaurace mata sai a cikin gidan, ba wai gidan za ka bari ba. A tana kan gado kana ƙasa, tana uwar ɗaki kana falo akan kujera, wannan 3 seater ake cewa ko, sai ka zo nan ka kwanta. Saboda me? Kwanciya tare a wajen aure yana da matuƙar muhimmanci. Wannan yana sa a so juna, yana sa a ƙaunaci juna. Kai malamai suna cewa yana daga cikin abin da ke sa ƙaunar juna a cikin zamantakewa ta aure shine wani ya ringa kwanciya akan wani. Abin da ake nufi shine kamar kai fulo da cinyarta ko ka shingida a jikinta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da Aisha. Amma yana faɗa cewa ta mutu ne tsakanin haɓarsa da ƙirjinsa. Annan manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu, a jikin Aisha ya rasu, saboda ƙauna, saboda soyayya. Ina yi a gurguje ne saboda lokaci. Sannan iya daga cikin abin da ke sa ƙauna da soyayya a cikin aure shine ma'aurata su ringa junansu addu'ar Allah maɗaukin sarki ya haɗa zukatansu. Su ringa junansu addu'ar Allah maɗaukin sarki ya haɗa zukatansu. Don kamar yadda yake cikin hadisin Muslim, manzala sallama ya faɗa cewa, Annabi sallama ya faɗa cewa idan gari ya waye, shaiɗan yakan zo ya kafa kujerarsa, ya kira yaransa gaba ɗaya, ya aika su duniya don su halakar da mutane. Da yamma haka zai zo ya shimfiɗa wannan kujera tasa, iya karɓar report na abin da kowa ya yi. Wannan ya ce na sa wani zina, na sa wani kisan kai, na sa wani kaza, na sa wani kaza. Duk shaiɗan zai ce ba su kuma ba. Sai wani zai zo ya ce da na shiga gidan wani, ina ziga shi, ina ziga matarsa, ina ziga shi, ina ziga matarsa, har sai da suka rabu. Sai ya ɗauko shi ya sa shi akan kujerar nan ya ce kai ne kai abin da ya dace. Dalili, in babu aure to al'umma za ta lalace. Idan babu aure, ba abin da ke saurin lalata al'umma irin abu biyu: talauci da rashin aure. Wannan yana lalata matasa yadda ya kamata. Shi yasa za ga yanzu mutanen da suka kowa lalacewa a duniya matasa ne, ko dai maza ko mata. Yanzu kawai ka shiga TikTok, iya TikTok, ƙyale duk wani Twitter da wani Instagram da waye da Facebook, ƙyale su, shiga iya TikTok ka kalli hoton al'ummanmu yadda suke mu'amala a cikin TikTok. Wani abu da zai ba ku tsoro ya ba ku mamaki, yanzu zai wahala ka caji gari ka gidan karuwai, babu. To me yake faruwa shine yanzu gaba ɗaya karuwancin ma an mai da shi online. A online ake haɗuwa, a online ake appointment, a online ake komai. Wani abu da ya taɓa bani tsoro satin da ya wuce, akwai wani hotel a can bayan Aminu Kano, na manta sunan shi. Sai zama muna da meeting. Kamar nan ɗin ga hotel, nan kuma ga wata chamber. To muna da meeting a cikin chamber. Da muka zo sai muka yi makin, ina jin da ni da Malam Ali Yunus da Malam Yahami mota, sai muka yi fakin muna jiran a zo a kai mu gurin da za a yi meeting ɗin. Sai ga wata yarinya na santa, yarinya ta yi shekaru da yawa, shine shekara 19 ko 20. Ta sa face mask. In ka san mutum, duk face mask ɗin da ya sa ka san shi ne. Sannan abu na biyu da yarinya ce na kuskure shine tana gani na kawai sai ta canja. Ni kuma kawai na ci gaba da magana da su Malam Aliyu ne kamar ban ganta ba. Ina kallon ta ta fito ta shiga cikin hotel ɗin, kawai ta hau mata takala ta sama. Kaga kenan sun yi alkawari da wani, ya ba ta room number, ta fito daga gidansu ta zo ta same shi. To wannan shi yake nuna hoton al'ummanmu. Da haka rashin aure Yana lalata mana rayuwarmu yadda ya kamata. Shi yasa iya daga matuƙar muhimmanci abin da iyaye kamata su yi shine su yi aure, ma'ana su aurar da yaransu. Kuma yana daga cikin kuskuren da iyaye suke yi wajen aure, wai sai a ce yarinya ai an tambaye ta wai karatu za ta yi, wai ko aure ta ce karatu take so. Ba haka za ku mata ba, ku mata auren ku ga za ta gudu. Eh mana, ku yi mata auren ku kai ta gidan miji ku ga za ta gudu. Yaran da yanzu saboda bala'in san aure, yarinya za a ce za a zo a kai amarya ƙarfe 5, ƙarfe 4 ta gama kwalliya ta fito bakin titi tana jiran mota. To daka yana da kyau gaskiya mu kula. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da ke sa soyayya tsakanin miji da mata shine sakin fuska. Mijinki ba mutumin da zaki saka, zaki daure mai fuska ba ne. Ba mutumin da zaki daure mai fuska ba ne. Idan ma'aurata sun ga dama, in ma'aurata sun ga dama su zauna lafiya, za su zauna lafiya. In sun ga dama su zauna lafiya, za su zauna lafiya. To waɗannan abubuwan da ire-iren su za ku ji a gurin malamai suna taimakawa wajen aure ya zauna lafiya. Abin da ya fi komai muhimmanci da yake sa ƙauna da soyayya shine biyayya. Dole ne mace ta zama tana da biyayya ga mijinta, shi kuma dole miji ya zama yana da kyautata ga matarsa. Manzala sai salama yake cewa baya tare da mu wanda baya girmama manya. Da haka miji shine babba akan mace, wajibi ne ta girmama shi ta mutunta shi. Sannan baya tare da mu wanda baya tausaya wa na ƙasa. Da haka miji dole ne ya tausaya matar shi. Idan za ku ɗauko iyayenmu na da ku ga yadda suka zauna aure, shi yasa za ka je ga mace shekarar ta 50 a gidan miji ba a taɓa sakinta ba, saboda aure ne da aka haɗa shi da mutunci da tarbiyya da kunya. Aure ne da ba a haɗa shi da zamani ba. Misali, bari muku misali da abu ɗaya. Yanzu ƙalla za ka samu yarinyar da ta aure shekara 30, ma'ana shekara ta 30 ba ta fi shekara 10 ko wani abu makamancin haka da aure ba, kaga ba ta jin haushin surukarta. To kuma iya daga cikin abin da zai sa mijin ke so ki shine ki girmama mai iyayensa, ki yi haƙuri da iyayensa. Ko ku kun san akwai damuwa, mace ta haifi ɗanta ta ɗauke shi a ciki wata 9, in ta zo haihuwa za ta iya mutuwa, amma ta haife shi. Ba ka gane irin wahalar da mahaifiyarka ta sha da kai sai in ka yi aure. In mace sai ke sai kin yi aure kin haihu, za ki ga yadda kike shan wahala da wannan yaron. In miji ne sai ya auri mata, wannan matar ta zo ta haifi ɗa, ya ga yadda take ɗawainiya da wannan ɗan, ba bacci da dare sosai, kullum ya tashi abincinsa yana jikinta, ya hana ta kwanciyar hankali, ya hana ta nutsuwa. To haka za ta yi tarbiyyarsa, ta yi tarbiyyarsa har ya isa aure ya zama ready made. Ke kuma sai ki zo za ku yi aure tare da shi. Wannan auren fa 'yan gidanku sai sun bincika, shin yana da sana'a, yana da hali mai kyau, yana da kaza, yana da kaza, condition kala kala. Amma ita wannan uwar ta haifi ɗanta ta taso da shi, ba ruwanta da wani condition, ko ɓarawo ne da ka bata su days limamin harami wanda ka ban mata wannan ɗan nata a rayu. Kawai sai ki zo ki aura, ta gama miki komai, amma sai ki zo ki ce ita ce ba kya so, sai ki zo ki ce ita ce ba za ki iya haƙuri da ita ba. To duk macen da take wannan tunanin, Allah ya sa ita ta girma a mata haka. Eh mana. To in dai kina son mijin ke so ki shine ki girmama iyayensa, ki yi haƙuri da su, ya girmama iyayenki, ya haƙuri da ki. Ba yadda za a yi su su gama shan wahala su komai a zo a ce wacce za ta kwaci. Amma iya daga cikin auren mu yanzu a zo an ga cewa wai wani miji ya ulcer. Eh mana, akwai mutanen da suke tambaya, kana zuwa neman aure a gidan yana da mahaifiya, ana jin baka da mafiya, to za a fara murna. To da gaskiyar magana, waɗannan suna daga cikin abubuwan da za su taimaka mana a samu soyayya a cikin aure. Sannan ana buƙatar tausayi. Menene tausayi? Shine rangwanta wa mutum a cikin komai. Abin da ya kamata ya taso ya tausaya miki, ya tausaya miki. Yanzu na ga wani case a kotu, abin ya ban tausayi. Wani mutum ne suka yi faɗa da matarsa, kawai mata duka ya karya ta.
Ba wai wannan ne matsalar ba, bayan ya karya ta, ya sake ta, kuma ya ƙi ɗaukar nauyinta. Wannan wani irin hauka ne. Ya karya ta fa, kuma ya sake ta, kuma ya ƙi ɗaukar nauyinta. To wannan yana faruwa ne tun asali. Za ga mutum mace ba ta auren wanda ya kamata ta aura, ko namiji baya auren wanda ya kamata ya aura. Da kuna zuwa kotu da kun gane, wallahi da tsoron aure za ku ringa ji. Wallahi da kuna zuwa kotu sai ku ringa jin tsoron aure, ku rasa wani namiji za ku aura. Saboda wani za ka gan shi ya zo an kawo shi kotu da ɗangalallen wando da gemu, ƙila ma da ashuwaki aljihu, amma mugu ne. Ya hana ta abinci, yana zaginta, yana dukanta. Su kuma iyayen saboda tsabagen rashin tunani, wai mutum kullum sai ya gabci yakku kuma wai sai ta zauna. Ana ka taɓa irin wannan? Ko addinin Musulunci da ya ce a daka, ai cayi na farko a yi wa'azi, na biyu a ƙaurace a shimfiɗa, na uku za a iya dukanta, kuma dukan da ba zai kumbura jiki ba kuma ba zai tayar da fata ba. Amma babu wannan. To idan mun kalli waɗannan, mu haɗa shi da abin da wancan nace na karanta na wancan bature da yake cewa in dai ana son rayuwa aure ta zauna yadda take, sai an samu abubuwa guda shida. Abu na farko da na faɗa shine mutual understanding. Dole ne ki fahimci waye mijinki. Me yasa addinin Musulunci ya ce kada ya aure sai da soyayya? Saboda wannan soyayya ita za ta sa ki fahimce shi. Shi sa in mutum bai san aure, iyayen da suke hankali da tunani ba su yi wa 'ya'yansu tilas. Sai dai ke ma a matsayin ki na 'ya, in kawo miji sai an duba an ga ya cancanci a aure shi ko bai cancanta ba. To ana son a samu fahimtar juna. Duk nan gurin da kuka gama nan, har iyayen na can gefe da ku duka gaba ɗaya, kowa halinsa daban ne. To babban abin da ya sa ka zauna da mutum lafiya shine ka fahimci halinsa ya fahimci naka. Me yasa ake son a yi doguwar alaƙa? Mana a yi alaƙa ta soyayya ta ƙauna. Me yasa ake son wannan? Saboda ki fahimce shi ya fahimce ki, kuma iya zaman da za ku yi a waje, wallahi ba za ki fahimci wanda zai aura ba, shi ma kuma ba zai fahimce ki ba iya zaman da za ku yi aure. Sai an je cikin gida waɗansu halayen suke fitowa. Saboda me? Lokacin da za ku yi aure, in zai zo gidanku fa sai ya je ya sa shaddarsa mai kyau, ya yi matching dressing, ya sa turare, ya yi komai. Wani ma irin 'yan ƙaryan nan a cikin aljihunsa ko a cikin motarsa ko wani turare, sai ya zo zai fita daga motar ya ƙara feffesawa. Sannan sai zo, ke ma sai kin yi minti 15, minti 30 a gaban madubi kina duba nan yayi nan jagira jakunne ja ido duka. Muna gane? To kaga duk abin da kuke nunawa, abin da yake mai kyau naku kuke nunawa. In kika yi masa abu kafin ki bashi haƙuri ya haƙura, in yi miki kafin ya baki haƙuri, to wannan a waje kenan. Za a zo cikin gida inda true kala na kowa zai fito. Da haka dole in kin yi aure ki ƙoƙari ki fahimci mijinki ya fahimce ki don ku samu jin daɗin zama. To abu na biyu da mutumin nan ya ambata shine ƙaunar juna. Bature ne ke rubuta, ya ce dole ne a samu ƙaunar juna. Abin da yake nufi da ƙaunar juna shine duk abin da zai jawo ƙauna da soyayya. Muna ganewa? To dole a samar da shi. Shi sa ya ga yayi magana akan pet name, irin suna na soyayya. Yayi magana akan pet name. Definitely ya ce dole a samu pet name tsakanin miji da mata. Yayi magana shi ma kamar yadda Musulunci akan wajen kwanciya. Yayi magana akan wasanni tare. Yayi magana akan haƙuri da juna. In miji yana da shi, wajibi a gurin sai wadata wa matarsa, in bai da shi ko mace ta haƙura. Har ma yana cewa in miji bai da shi mace tana da shi to ta bashi. Duka wannan yana ganin cewa yana daga cikin abin da ake kira soyayya. Duk ana waje ana yin wannan, ana gaya wa juna sunaye masu kyau. Kuma dan Allah ba wai irin sunayen da kowa ya saba da su ake saba. Ka san sunan an daina yin su. Wani baby, wani my love, wani adi is an old modern. Wanda ƙauyenci ne ma.
Muna gane ha? Ai so ne zai sa ki ga sunan da ya kamata ki sa wa naki. Muna gane ha? Akwai sunan Larabci wanda suke da kyan gaske kuma ba a fiye faɗar su ba, kuma suna da ma'ana mai kyau. Misali, Jauhar suna ne mai kyau, is a pet name mai kyau na Larabci. Misali, Hanadi suna ne masu kyau. Munifa suna ne masu kyau da ake gaya mata. Amma ka zo ka ce mata baby, ta ce ma baby, to waye zai babyn wani kuma? Ni ba soyayya na zo koyarwa ba, wa'azi na zai yi. To da haka dai a samu soyayya abu na biyu. Na uku sai ce a samu abin da ake kira tolerance. Dala isa idan an samu mutual understanding, an samu wannan soyayya, next abin da za a samu shine tolerance. Me ake nufi da tolerance? Suka ce idan mata ta fahimci miji, miji ya fahimci matarsa, a cikin fahimtar duk matar da take da aure a nan gurin, in ka tambaye ta kace mata menene munanan halayen mijinta, ta sani. Kowace ce a nan gurin. Inda za ka samu wacce ta yi shekara 10, 20 da aure a nan, ka tambaye ta, dan Allah mijinki wani halaye yake wanda ba su da kyau, wallahi ta sani, ko bai canja ba tun da ta aure shi. Shi ma da za ka tambaye ta menene munanan halayenta wanda take yi, zai ce kaza ne. To waɗannan halayen asali na ɗabi'a ne, haka ɗan adam yake. Shi sa ake so a samu abin da ake kira tolerance, juriya. Mana ka jure wa halayenta da suke ba su da kyau tun da 'yan kaɗan ne, kai ma ita ma ta jure wa halayenka marasa kyau tun da 'yan kaɗan ne. To wannan zai taimaka a zauna lafiya. Amma in kika ce sai mijinki ya zama 100%, wallahi duk malantarsa kowaye, da za ka je gurin matarsa ka tambaye ta, sai ta gaya ma matsalolinsa. Shi sa waɗansu mata haka suna ganin malami ya zo ya magana akan aure da soyayya, sai su ɗauka gidansa haka ne, sai su je su aure shi. In sun je kuma halinsa ya fara fitowa, in suka ji halinsa gani suke wani ƙaramin annabi ne. To ba haka ba ne, yana da halaye masu kyau, yana da halaye marasa kyau. Amma dai abin da Alhassan al-Basri ya faɗa shine, in zaka aurar da yarka ka ba mai tsoron Allah, in yana son ta zai girmama ta, in baya son ta ba zai wulaƙanta ta ba. Amma kar ki ɗauka dan kin ga mutum yana hawa munbari, yana huɗu ba, yana Larabci, yana jan aya, yana hadisi, ki ɗauka wannan in kin je gidansa 100% zaki same shi, wallahi ba zai yi ba. Eh, ai ina magana ne, ai su abin da suke zuwa gani suke 100% komai daidai zaka yi. Wannan ko ba zai yi ba, dan adam bai da wannan ɗabi'ar. Shi yasa nace ai ta auri mai tsoron Allah. In ka auri mai auren tsoron Allah, in yana son ki ba zai girmama ki, in ba son ki ba zai cutar da ke ba. Abin da nake so dai a fahimci juna, ki gane hatta gidan annafta fa ana samun saɓani. Manzala sai salama ya ce da Aisha, ina ganewa in kin yi fushi da ni. In ta fushi da Annabi sai salama, in za ta rantse, in suna zaman lafiya, in za ta rantse sai da ce wa rabbi Muhammad, na rantse da Allahn Annabi Muhammad. Amma in tana jin haushinsa sai da ce mai wa rabbil Ka'aba ko wa rabbi Ibrahim. To ai rabbul Ka'aba da rabbu Ibrahim shine dai rabbu Muhammad. Amma saboda ba sa shiri ba za ta faɗa ba. Wannan shi nuna ma cewa in mata ba ta shiri da miji za ta iya misbehaving, kamar yadda namiji in bai shiri da matarsa zai iya misbehaving. Amma ya ake warware matsala shine tun kafin matsalar ta zo ku yadda za ku warware matsalar aurenku a tsakaninku. Wannan shine, ku yadda za ku warware matsalar ku a tsakaninku. Duk wanda suka yadda da wannan za ga sun zauna lafiya. Amma in ba ku yadda ba, saboda ba wanda zai iya yin komai daidai. To bayan tolerance suka ce wai sai an samu abin da ake kira forgiveness, yafiya da afuwa. A matsayinsa na wanda yana da halaye kamar tara masu kyau ko takwas, iya da biyu marasa kyau, wata zai miki wannan guda biyun. In yi miki wannan guda biyun, to bayan kin jure su, to kuma ki yafe, shine forgiveness. Shi ma a matsayin ki na mai halaye guda takwas masu kyau ko tara, in kin mai ɗayan ko biyun, shi ma bayan ya jure wannan, sannan kuma ya biyo da forgiveness. Abu nawa na faɗa? Na faɗi mutual understanding, na faɗi love, na faɗi tolerance, na faɗi forgiveness.
Na biyar sai suka ce, ya ce masa sai an samu apology. Wannan apology, in kuna so soyayya ta zauna yadda ya kamata, shine duk wanda ya laifi tsakaninsa da Allah ya yi ƙoƙari ya nemi wato ya nemi tuban ɗan uwansa. Misali, kin yi wa mijinki laifi, to je ki bashi haƙuri. Ya miki laifi, ya baki haƙuri. Sannan ku gane cewa ba da haƙurin miji da mata ba fa irin na common ba ne, na malam laifi zan bashi akar maka dan Allah ka yi haƙuri. A'a, miji da mata ba haka ba ne. Wata rana akwai wani bawan Allah, in ya ba matarsa haƙuri ba ta haƙura. Sai na ce, kai ne baka iya ba ta haƙuri ba, ai mata kala kala ne. Na ce masa, idan ka je za ka ba ta haƙuri, ka janyo ta a jikinka, sannan ka ba ta haƙurin a cikin kunnenta, za ta haƙura. Sai je ya gwada, sai ya ga ta yi sauri ta haƙura, sai ya ce, malam, bayan kai malamin tafsiri ne, to malamin aure ne. Da haka dole sai kin kalle ne mijinki ya ake ba shi haƙuri. Wata matar abokina ta ce mijinta in tana ba shi haƙuri kaza ina musu sulhu. Sai na ce, to duk da zaki ba shi haƙuri yana kan kujera, kar ki zauna akan kujera, ki zauna a ƙasa, sannan ki riƙe kafarsa, sai ki ba shi haƙuri. Wallahi ta kira ni a waya ta ce, malam, na gwada kuma yayi, na gode, Allah ya saka da alheri. To ba wai wannan ne kaɗai hanyoyin ba, abin da nake nufi ki ringa kallon hanyoyin. Shi aure kowa gwada abin da zai yi yake yi. Wata ran wani ya gaya mun cewa sun yi faɗa da matarsa, ba ta ba shi abinci kwana da kwanaki. Na ce, to bari gaya ma hanyar da za ta dawo. Na ce, in ka zo za ka tafi gida, za ka wuce Rijiyar Zaki, ka tsaya ta Yahu, za ka sai kaza da exotic da ruwa na roba. Ranar farko ya je cinye, ba ta komai ba. Na biyu ma ya cinye, sai ya kira ni ya gaya mun. Na ce, yau in ka ci yau rabi rabi za ka ci ka ajiye. Kawai ya ci rabi rabi ya ajiye, sai ya juya kamar yana bacci. Sai ta taso sadab sadab, ta zo ta sa kaza a gaba. Na ce, in ka ga ta fara ci, ka tashi kai mata hargagi. Waye ce ki ci min kaza? Dala ajiye. Tana fara ce ta so cike, waye ce? Dala ajiye min kana. Ba ki bani abinci, dala ajiye, bana so. Kawai sai ta fara kuka, ni wallahi ba turo ni gaba ba. Sai ya ce da ni, waya aka na gano haka? Na ce tajriba ce, tajriba ce. Akwai wani bawan Allah, shi kuma aure yayi, gidansa yake zaman lafiya, aka yayyayi ya san me yake faruwa ya kasa sani. To na taɓa ganin wani shiri, wani malami a Saudiya yayi irin wannan hukuncin. Sai na ce masa, wannan matar taka ka ɗauke ta ku bar Kano, ita amaryar ka ɗauke ta tunda ta ƙi gaya ma me yake faruwa. Ku bar Kano, in ka je hotel ɗin da za ka kama ka tabbatar yana da gadin da komai. Ya ɗauke ta suka tafi Kaduna, suka kama hotel, sannan gurin da gadin da komai, duk yamma suna gadin, suna ciye-ciyensu da shaye-shaye a gadin. Na ce kun ɗan yi kwana 2 sai ka tambaye ta. Ana yin kwana 2 tambaye ta, ta ringa bayani, ta dinga bayani, ta dinga bayani. Suna dawa ya ce mun akar maka Allah matsala, na gano duk abin da yake faruwa. Na ce to sai ka je kai maganin matsalarka. To haka ake yi. So da yawa da karfa karfa muke cewa ita macen ta zo da karfa karfa dole sai kayi kaza. Namiji ko babu su ba ta iya tirsasa shi ba. Mahaifiyar namiji ba ta tirsasa shi. In ka ce dole sai yayi, zai ce ba zai ba. Kuma in kika bari ya sake ki, ke ce a ciki. Dan ke yanzu kin zama second hand. Shi kuma irin ki zai je ya samo ya aura. Ke kuma in ba sa aka yi wallahi sai dai ki aure mai mata ɗaya ko mai mata biyu ko mai mata uku. To aure yana buƙatar haƙuri. Shi yasa a cikin bayan apology, irin ki ringa neman afuwa sai nemi afuwa ki ba girman kai, sai suka ce to a ciki akwai abin da kira patience, haƙuri. Zaman aure dole sai da haƙuri. Wallahi in ba haƙuri aure ba zai zaunu ba. Sai an yi miki wani abin kin haƙura, ke ma kin yi wani abin kin haƙura. Kar ki da mutanen da za su ziga ki irin ƙawayen nan, ai wallahi mijina ya min kaza sai na yi kaza, kila ban marinta mahaifa, amma ke ta zo tana ziga ki. Shi yasa duk ma'auratan da suke da wayo, za mu yi magana akan wannan, shine na ƙarshe. Kar ki yadda ya zama cewa duk abin da ya faru da ke sai kin je kin nemo third party kin gaya masa. Duk yadda kuke da shi.
Saboda mutane ziga suke, yanzu ka zo waje majalisa ka faɗi laifin matarka, wallahi in ni ne sai na karya ta. Ka ji mahaukaci, yaushe ya taɓa karya matarsa? Ba taɓa masa wannan laifin ba, kila an mai wanda ya fi wannan, ba abin da ya yi. Sannan kuma ka gane yadda wani yake hukunta matansa, kai fa in ka ce za ka hukunta taka ta wannan hanyar, ba za a samu matsala, za ta ki zama, ko gidan zai zauna ba zai zauna lafiya ba. Yanzu misali, akwai mutum da zai iya rufe matarsa a gida. Na ce rufewa, tana tambayar sa unguwa, tana tambayar sa unguwa, sai ta wata 3, wata 4, wata 5, wata 6 bai bata ta je ba. Wallahi wata in kaske a wata ɗaya ka rufe ta wata ɗaya ka ja bala'i, za ta fita ne. To shi yasa sai ka kalli matarka wani irin yanayi ne. Idan banda ibada, ya mace za ta zo ta zauna har cikin a gida wata ɗaya bata fito ba? Kuma a wannan fagen kuskuren da maza suke, matarka da ka aura baka yarda da ita ba, in ka da ita me dan ta fita ta je unguwa, ba wani damuwa a ciki. To da haka ana buƙatar haƙuri. A ƙarƙashin wannan haƙurin ina ba ku shawara, duk macen da za ta yi aure tana da wani condition, to ta gaya mijinta kafin a yi aure. Misali, ni na yi digiri, ta gaya mai, ka gani na yi digiri, ina so ne aiki, ko kuma ina digiri yanzu zan ci gaba da karatuna, ko kuma a'a na yi JAMB ina jiran admission, in admission ya zo zan yi, ko ina so ne sana'a, ko ina so ne aiki. Wannan condition ɗin ya fito fili, ya yadda ko bai yadda ba. In ya yadda, ai aure. In bai yadda ba, ki haƙura ki nemi wani. Ko kuma in bai yadda ba, ke kin yadda kin haƙura, shikenan sai a aure a haka. Ma'ana condition ɗin ya fito fili, a daina yaudaran mutane. Amma sai mutum ya ce yarinya za ta yi aure, a za ta yi karatu, in ya aure ta sai ya hana. Kuma ni na sha gaya maza wannan shawarar, duk mutumin da ya san matarsa ba za ta yi karatu ba ko ba za ta yi aiki ba, to abin da ya kamata ya je ya sami yarinyar ta gama JS3, eh mana, ya aura. Dama ba ta da wani burin yin karatu, ko ta je irin drop out ce irin daga SS1 ko SS2, ya aura ya zo ya kulle ta a gida su ci gaba da mu'amala. Amma ba yadda za a yi yarinya iyayenta sun gino ta daga gida, sun sa ta tana yin sciences, tana so ta je ta MBBS ko ta karanta wani chemistry ko biology ko wani abu, ko kuma a'a so ake ta zama lawyer ko ta zama wata engineer ko wani abu. Haka iyayenta suka gino ta, kawai ka zo saboda tsabagen interest ɗinka na aure ka ce ba za ta yi ba. Wannan akwai zalunci a ciki. In ka ce baka yadda ba, sun ce eh shikenan ba komai, to wannan ba zalunci. Amma kai musu rufa rufa, sannan kuma ka zo ka hana yarsu ci gaba a rayuwar, to akwai matsala. Da Allah mun gano nan. Abu na ƙarshe saboda lokaci, suka ce dole a zaman aure da ake so a yi nasara sai an samu abin da kira confidentiality, shine secrecy, sirri. Wallahi bari na gaya muku, da wata matar za ta zo ta faɗi halin mijinta, duniya ta za ta yi ƙarya ne. Akwai wani mutum da na sani ya yi aure kamar shekara 13 zuwa 15. Matarsa ma'aikaciya ce. Wata rana zo musu sulhu, wani abu da ta faɗa sai dan ɗauka ba zai taɓa faruwa ba a duniya. Ta ce, malam, tun ran da ya zo ya aure ni zuwa yau bai taɓa ɗinka mun atamfa ba ko ta 3,000 ce, bai taɓa ba. Sannan malam, mafi yawan lokaci in za mu fita da yara in ajiye su a makaranta in wuce gurin aiki, baya bani ko sisi, ni nake yi. Ta ringa lissafa wasu abubuwa, sai ga cewa 70 to 75% na responsibility na gidan yana kanta. Wanda kuma a ka'idar musulunci duk kuɗin mace in dai kai da ka aure ta, to dole kai za ka ɗauki nauyinta, sai dai idan ita ce ta ce ka bari. Saboda wannan ne namiji yake zama cikakken namiji. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Asali Allah ya fifita namiji akan mace. Sannan iya daga cikin abin da yasa wannan kawwama take tabbata shine kuɗin da namiji zai ringa kashewa a gidansa. In kana son ka sami iko na faɗa a ji a gidanka shine duk wani abu na kuɗi kai zaka ringa kashewa. Shi sa namiji mai hankali baya yadda wai matarsa ta ringa yin wani abu a cikin gidansa. In ita ce ta ji cewa bari ta yi kaza don ra'ayinta, wannan matsalar ta ce. Amma kai ka je kawai ka dogara da ita, to kuma sai ka zo ka ce mata kar ta kaza kuma ta yi kaza. To da ƙarshe ya kamata Yana daga cikin abin da ya sa soyayya aure ta zauna shine sirri. In nace sirri, matsalar ki da mijinki in dai ba ta yi kamari ba, kar ki bari kowa ya sani. In nace kowa, ina nufin kowa, har iyayenki kar ki bari sani, har ƴan uwanki. In dai matsala ce da ba ta kara ta karya ba, wacce za ku iya warwarewa tsakanin ke da shi, ku yi wannan. Iya daga cikin abin da ya sa ina da wata uwar gida mai kirki da mutunci da sanin ya kamata. Na sha faɗa mutane cewa da a bani wasu mata guda uku wanda abin min ita. Mun haura shekara 20 da aure, saboda ni ina gama primary ne aure, ina gama secondary school ne aure. Saboda gidanmu in kai haddan Qur'ani, to next abin da za a ma shine aure. Da haka auren mu da ita ko naira ɗaya ban kashe ba. Tun daga wannan lokacin muka fahimci junan cewa in mun samu problem kan mu gaya kowa. Yau muna shekara 20 da wani abu, wallahi ba wanda ya taɓa mana sulhu. Sulhu na minti ɗaya ba wanda ya taɓa mana. Sannan kuma ta yi haƙuri, ta yi juriya da ni, saboda a lokacin na ɗan yi talauci yadda ya kamata. Na yi talauci bil ma'arufi. To amma ta yi haƙuri da ni a cikin wannan talauci. Shi sa yanzu za a ga cewa kuɗi, in dai kuɗi a hannu aka bani, ko nawa ne, in dai kuɗi ne cash aka ban a hannu, to ita zan ba. Wallahi gaskiya nake gaya muku. Kai yanzu ta kai ta kama za a mun transfer, yanzu kuɗin da ke kuɗi na da ke cikin account ɗinta babu shi account ɗina. Saboda ya bakar ki je ki ce mijinki fa sai ya zama haka. Muna gane ha? Kar ki je ki ce mijinki sai ya zama haka, akwai matsala. Sai mutum ya yarda. Abin da nake so na ce shine dole ne a samu sirri tsakanin miji da mata. Shi third party, kun san matsalar third party, ko iyayenki ne suka zama a matsayin third party, in kina gaya musu problem ɗin mijinki da ƙarshe za su raba ku. Saboda feelings na soyayyar da kike ji na mijinki, su ba su da wannan feelings ɗin. Bari muku misali, yanzu miji da mata sai su kaca-kaca, na musu magana. Miji da mata sai su kaca-kaca, amma da ƙarshe sai ga a ruwan sanyi sun zo sun shirya. Ku sai ku ɗauka rabuwa za a yi. Lokacin ina karantawa a wata makaranta Markazul Qur'an. Ina karanta a wata makaranta Markazul Qur'an, ya makaranta ce ta tahfiz. Headmaster mu sai yake gaya min wata magana. Ya ce min aboki suna gida, suna haya ne a gida, gida haka. Kun san irin hayan nan ta gida ɗaya. To matar mijin ya tafi wajen wata 3 bai dawo ba. Ta ce ita so take wallahi sai ya sake ta. Ta ce tana son wannan headmaster na mai taimaka mata ya kai ta kotu. Ya zo makaranta gaya mana, muka ce masa a'a, ba ruwanka a ciki, ba a shiga tsakanin miji da mata irin wannan. Ya ce wallahi shi abin da ya bashi mamaki, ta gama zage-zage cewa yana zuwa dole sai ya sake ta, mijin nan yana dawowa kawai sai ya ji su a ɗaki suna hira suna shewa. Ya ce babban ma abin da ya bashi mamaki, ya ce ya fito haka zai shiga ban ɗaki ya yi alwala, kawai sai ga matan nan ta fito daga ban ɗaki da buta ta yi wanka. Ya ce mijin da za a rabu da shi shine aka yi shewa da daddare kuma har da mu'amala ta auratayya. To abin da nake so gane shine rikicin miji da mata yanzu za a shirya, an gane? Amma in iyaye suka shigo na ɓangaren miji ko na ɓangaren uwa ko na ɓangaren mata, to lalata auren su ne, saboda san da kike masa to ba su da wannan feelings ɗin, san da yake miki bai da wannan feelings ɗin. Da haka in ku haɗu ku ne za ku iya warware matsalar ku, sai an samu sirri. Ku ɓoye talaucin ku, ku ɓoye matsalolinku, a hankali a hankali sai Allah ya warware. In an samu wannan to za a samu aure, za a samu successful abin na marriage life or marital life, za a same shi kuma za a zauna lafiya, za a ji daɗi cikin ƙauna da tausayawa juna. Ba dan lokaci ba da na faɗi irin matsaloli da suke jefa yara cikin damuwa kuma suke sa aure na lalacewa, amma dai tunda muna nan a raye ga lokaci ya ja, wataran za mu sake haɗuwa da izinin Allah, ko mu haɗu da waɗansu wanda ba ku ba, tunda ƙila ko yanzu kawai kun ɗauki hanya.
To sai ku ɗauki wannan a matsayin makami da za ku je gidan miji ku zauna da shi, sai ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da mazajen da za ku aura. Da haka waɗanda suke da aure a cikin ku, muna roƙon Allah ya ƙara musu soyayya da ƙaunar juna da zaman lafiya da wadata. Wanda kuma za su yi aure sun samu wanda za su aura, su ma Allah ya sa ƙaunar juna da soyayya da wadata tsakani. Wanda kuma ba su da aure su suke su yi, to Allah ya ba su mazaje na gari wanda za a zauna lafiya. Allah maɗaukin sarki ya kula da rayuwarmu, ya shiryar da mu, ya ɗora mu a tafarki madaidaici. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna a cikin makomanmu. Malam wanda yake shine mu'assis na wannan guri, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya tsawaita mana rayuwarsa, ya sanya albarka a cikin zurriyarsa, ya kula da shi, ya sa aljanna ya ce makomarsa. Saboda irin su malam duk lokacin da aka rasa su a irin wannan lokacin, kullum ina faɗa shine idan ahli sunna suka rasa malam, to gaskiya za a shiga rudu, sai dai wata kaddara ta Ubangiji. Amma dai muna roƙon Allah ya mana maganin abin da muke fargaba. Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, ya Sheikh, Allah ya.